Jama'a, assalamu alaikum. Duniyar mutuwa kashi na uku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya ne inda aka umarci mala'iku da su sauko da raina zuwa ƙasa. Sai mala'ikun nan suka sauko da ni zuwa ƙasa. Duk sanda muka haɗu da mala'iku sai mu musu sallama. Sai na ce wa mala'iku, shin zai yiwu na san abin da ya faru da gangan jikina da iyalaina? Sai suka ce, jikinka dai za ka gan shi, amma iyalanka ayyukansu ne kawai da za su dinga maka kyautarsu, za su dinga riskarka, amma ba za ka gansu ba. Suka dawo da ni ƙasa, suka aje ni kusa da jikina, suka ce, ka kasance a jikinka, mu aikinmu ya ƙare a nan. Bayan an sanya ka a kabarinka, wasu mala'ikun biyu za su zo maka. Sai na ce da su, Allah ya yi muku albarka, ya saka muku da alkhairi, to amma zan sake ganin ku kuma? Sai suka ce, a ranar kiyama za mu tsayu gaba ɗaya, wannan shine ranar halatta, domin dukkan mutane, aljanu da mala'iku za su halarce ta. Sai na ga sanda suka ambaci kiyama sautinsu ya canza, sannan suka ce, amma in ka kasance cikin 'yan aljanna za mu zamo tare. Na ce, to bayan na ga aljanna kuma na ji sautin ababen cikinta, shin akwai sauran shakku a gare ni na zan shiga ko za a kora ni wuta? Sai suka ce, lamarin shiga aljanna lamari ne da Allah kaɗai ya mallake shi, kuma kai ka samu karramawa saboda ka mutu musulmi. Abin da ya yi saura shine a nuna maka ayyukanka a kabarinka da kiyama da kuma mizani. Sai fuskata ta canza na kusa kuka, domin ina tuna zunubaina tamkar manyan duwatsu. Sai suka ce da ni, ka kyautata zatonka ga Ubangijinka, kuma ka ƙudurce cewa Ubangijinka bai zaluntar kowa. Sai suka yi min sallama, suka yi sama da sauri, na ga jikina a kwance. Sannan sai na ji sautin kuka, sauti ne da na san shi, mahaifina ne mai ƙaunata da kuma ɗan uwana. Subhanallah, ina nake ne yanzu? Sai na kalli jikina na ga ana zuba masa ruwa, sai na gane cewar yanzu ana wanke gawata ne. Sautin kukan nan na matuƙar takura min, amma duk sanda na ji mahaifina na cewa Allah ya sassauta maka, Allah maka rahama, sai na ji tamkar ana zuba min ruwan sanyi ne. Sai suka rufe jikina da farin likafani. Sai na ce cikin raina, kai cona a ce ma ban taɓa barin minti ɗaya ba a rayuwata face cikin ambaton Allah ko sallah ko wata ibada. Kai cona a ce ina sadaka dare da rana. Kai cona, kai cona. Babban burina shine kabari da abin da zai biyo bayansa. Sai na ji mai min wanka na cewa, shin za ku masa sallah ne bayan la'asar? Babana ya ce, eh, insha Allah. Cikin kuka suka ɗauki gawata, ina kallonta amma bana iya magana ko motsi. Suka shigar da ni firij da ake sanya gawarwaki. Can sai na ji ana cewa, ku ɗauke shi ku kai shi masallaci. Suka ɗauke ni, ina jin duk maganganunsu. Babban abin da ya fi damuna shine kukan mahaifina. Kamar in ce masa, kada ka damu ya baba, abin da ke wajen Allah ya fi alkhairi. Don Allah ka bar kuka, domin ina shan raɗaɗi a dalilin kukanku. Amma ko na faɗi ba za su ji ni ba. Ina jin sautukansu kuma ina gane muryar kowa, ‘yan uwana, kuma duk ina jin maganganunsu. Suka isa masallaci suka aje ni, suka yi sallar la'asar. Na yi kwaɗayin dama a ce ina tare da su, mu yi sallar nan nima na samu lada. Can bayan idar da sallah, sai na ji ladan na cewa, jama'a ku zo mu yi wa ɗan uwanmu sallah. Bayan liman ya soma sallah, sai ga mala'iku biyu sun zo. Ɗaya na tambayar ɗayan adadin masu mini sallah. Nawa ne cikinsu muwahhiddai ba su haɗa Allah da wani? Suna rubutawa. Bayan kabbara ta uku, wacce cikinta ake mana addu'a, sai na ga mala'iku na rubuta abubuwa masu yawa. Sai na san suna rubuta addu'o'in jama'a ne. Na yi fatan dama a ce liman ya tsawaita wannan kabbara kada ya yi ta huɗu, domin har na soma sararawa ina jin daɗi. Sai ya yi kabbara ta huɗu, ya yi sallama. Suka ɗauke ni suka kai ni kabarina. To jama'a, a nan za mu tsaya cikin wannan littafin na Duniyar Mutuwa kashi na uku. Mun riga mun saki kashi na huɗu. Idan kuka duba za ku gan shi. Don Allah muna roƙonku da ku dinga mana sharing ɗin shi ga group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.
Don na sani cewa da yawa daga cikin al'ummar da za su saurari wannan littafi za su ci gaba da tunawa da Ubangijinsu. Ya Allah Ubangiji ya yi mana gafara. Mun gode. Gudun Duniya TV,